Maganar gaskiya daga bakin wato gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal Dare, ku ji da kunnuwanku.
Idan mutane ba sa fitowa suna tona asirin irin wannan abubuwa, abu ne wanda yake da wahala. Kamar yanzu lokacin da ake magana Jigawa da Kano, ai inda Allah ya taimaki Kano, lokacin da aka fara ta'addanci, mutane sun fito sun ba gwamnati goyon baya akan cewa ko da ɗana ne na san cewa yana ta'addanci, zan miƙa shi ga hukuma. Dan me? Kaga ana kasuwanci a Kano, ba wanda yake so ya tabbatar da cewa abubuwan sun ruguje, sun ba gwamnati haɗin kai, wanda ya taimaka sosai wajen shawo matsalar tsaro a wannan jihohi. Shi zaka cewa irin wannan ta'addancin da ake muke fama da su yanzu, su ba su da shi a Kano kuma ba su da shi a Jigawa. Saboda mu kan mutanen mu sai mun tashi haikan mun taimaka wa gwamnati da duk wani wanda aka san cewa abin da ake cewa informant, an fito da shi, an nuna kuma an hukunta.
Ya ce yana buƙatar wato jihar Zamfara ta zama kamar jihar Kano da kuma jihar Jigawa, saboda matakin da suka bi suka kare wato state ɗinsu, shine shi ma yake so ya bi ya kare wannan state nasa, wato jihar Zamfara kenan. Sannan kuma yana roƙon Allah Ubangiji ya bashi iko akan haka, Allah ya bashi nasara akan wato 'yan ta'adda.